Wata ƙungiya mai zaman kanta da ke ƙoƙarin haɗa kan Hausawa mazauna Amurka, wato Dangi, ta bi sahun masu ba da taimakon jinƙai ga mabukata a Najeriya a wannan lokaci da ake zaman kulle a sanadiyar coronavirus. Mambobin ƙungiyar sun haɗa kuɗi inda suka sayi kayan abinci suka rarraba wa mutane a Kano, ɗaya daga cikin jihohi da suka fi fama da cutar coronavirus a ƙasar.
Lokacin da wakilan ƙungiyar Dangi ta Hausawa mazauna Amurka suke raba kayan abinci ga mabukata a wasu unguwannin Kano a arewacin Najeriya kenan. Kayan abincin dai sun hada da shinkafa da taliya, abubuwan da mutane ke amfani da su sosai musamman a irin wannan lokaci na azumin Ramadana. Kimanin mutane 300 ne suka amfana da tallafin da suka hada da iyaye da ke riƙe da marayu, da zawarawa da kuma marasa ƙarfi.
A matsayina na wakilinsu na nan ƙasar Najeriya, akwai abinci yanzu da suka ware za a ɗan taimakawa al'umma a ɗan rage musu raɗaɗi saboda wannan yanayi da muka shiga. Na farko ga azumi da muke yi, na biyu ga wannan yanayi da muka shiga na lockdown, kowa an rufe shi a gida baya fita, mai shi ma ba shi da shi. A samu masu marayu da ƙungiyoyi na marayu waɗanda za a tallafa musu. Kuma wannan abin da aka yi ba iya nan ne ba gaba ɗaya, zance ake na Kano. Yanzu daga nan ma za mu tafi Dala, daga nan ma yanzu za mu je filin Indabawa, akwai su ma marayu da za mu tallafawa a can, daga can kuma za mu tafi Dala Local Government.
Tallafin dai ya zo ne a daidai lokacin da mutane ke cikin mawuyacin hali. A don haka ne wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shi suka gode wa ƙungiyar ta Dangi.
Ina da marayu 10. Ba abin da za mu ce da wannan tallafi da aka yi mana, sai dai Allah saka da alkhairi. Wannan masifu kuma da suke damu mu, Allah kai mana maganin su.
‘Ya'yana 7, tallafi da aka ba mu Allah saka da alheri, Ubangiji Allah ya ji kan mahaifa. An gode madalla.
Mun gode dukkan waɗanda suka yi mana wannan taimako. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara falala da buɗi don albarkan manzon Allah. Allah ya sanya alheri, Allah ya sa kullum a fa haka. Ubangiji yi muku sakayya wannan masifa da bala'i, ya Allah yi mana maganinta.
Shugabannin ƙungiyar ta Dangi dai sun ce sun zaɓi Kano ne saboda kasancewarta ɗaya daga cikin wuraren da jama'a suka fi fama da matsalar coronavirus.
Mun zauna muka yi tunani mu shugabannin wannan ƙungiya, muka dubi yanayin da wato a Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, musamman ma Kano, ga labarai na mace-mace, ga wannan annoba da ta bullo, kuma ga watan Ramadana ma da ake ana azumi, mutane suna cikin wani irin kunci, wani irin hali dai na rayuwa da babu daɗi. To 'yan ƙungiyar Dangi sun tattara kuɗaɗen nan, aka tattara cikin sati guda, aka aika su gida zuwa Najeriya, aka sai wannan kayan abinci aka rarraba ma 'yan uwa kamar yadda ka gani a bidiyon ku.
A cewar ƙungiyar dai, wannan tallafi shine mafari domin za ta ci gaba da kai ɗauki ga jama'a da suke da buƙata.
Wannan taimako na Kano wato ya zama mana gaskiya a wato wani mabuɗin idanu, saboda mun ga yanda abin da bai taka kara ya karya ba wato ya iya taimaka ma al'umman da suke buƙatar shi sosai. Za mu ci gaba da ainihin sa idanu da kafa kunnuwanmu mu ji inda ake buƙatar irin wannan taimako na gaggawa mu taimaka.
A 2018 ne Hausawa mazauna Amurka suka kafa ƙungiyar ta Dangi da nufin haɗa kansu da taimaka ma juna da kuma haɗa ƙarfi wajen taimakawa mabukata musamman a Najeriya. Tun bayan kafuwar ƙungiyar kuma mambobinta sun yi ta gudanar da taruka musamman ma a lokacin bukukuwan sallah. Yayin da ƙungiyar ke ƙara azama ci gaba da gudanar da ayyukanta da za su amfani 'ya'yanta da kuma sauran jama'a. Tana kuma kira ga Hausawa mazauna Amurka da su ci gaba da ƙara haɗa kansu tare da taimakawa juna idan buƙatar hakan ta taso.